A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da kuma arzikin sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na fassarar mafarki a musulunci. Kamar da aka sani, shirin fassara mafarki a musulunci shirin ne da yake zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mai watsa shirye-shiryen sa megahertz 95.5 a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na dare. Muna kasancewa ne da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa a cikin wannan shirin ne. Yanzu haka muna tare da shi. Malam, na maka barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Barka ka.
Sunana Nasiru Abbas Babi, a cikin amincewar Allah ne zan jagoranci shirin. Malam, kai tsaye kafin mu shiga daga cikin tambayoyin da aka turo na neman tafsirin mafalkai, akwai wata magana da kan yawo tsakanin al'umma na cewa ba a neman tambayar fassarar mafarki bayan sallah asuba, ko kuma ba a yi sai bayan sallah asuba. Malami, zaka ce akan wannan?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A shi ilimi na fassara mafalki yana da ka'idodi kamar wadda suke tun asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa akwai abubuwan da suke sharaɗi ne, ma'ana dole sai an cika su sannan fassara mafalki ka yiwuwa. Akwai kuma waɗanda suke kamala ne kawai. Shine su malaman fassara mafalki suka ambace su adabu sharɗin da adabu kamalin. Wato akwai abubuwa waɗanda su ne in babu su to ba a fassara mafalkin ba za ta yi ba. Tambaya fassarar mafalki bayan subahin mustahabbi ne ga malaman fassara mafalki, kamar an so a tambaya ne. Domin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Abdullahi dan Abbas ya ruwaita cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya ƙare sallar subahin yana juyowa ga sahabban shi sai ya ce: "Hal ra'a ahadun minkum lailata ru'ya falyaqussuha aburha lahu?" Shin akwai wanda ya mafalki cikin ku daren jiya in fassara mishi? To lura da bayan sallar subahin ne yake wa ga magana, to sai su malaman fassara mafalki suka ce to ana so a yi tambaya bayan sallar subahin, mustahabbi ne, amma kuma kowane lokaci an ka tambaya yana yayi daidai, domin an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ba lokacin subahin ba, an tambaye Sayyidina Abubakar lokacin da ba lokacin subahin ba, kuma duka dai halifofin nan waɗanda suke shahararru ne ga sha'anin fasara mafalki an musu wannan tambayar. Don haka shi dai tambaya bayan sallar subahin mustahabbi ne, amma kowane lokaci ana iya tambaya.
To, malala saka alheri. Daga cikin tambayoyin da muke da su, malam, akwai wannan tambayar mai tsawo wadda zan yi ƙoƙarin karanta abin da take cewa in fara da ita. Ya ce sunan shi Muhammad Suddin, daga nan Sokoto yake, kuma shi dan makaranta ne kuma dan gwagwarmayar siyasa ne, yana hulɗa da 'yan siyasa da dama, kuma mahaifinsa shi ma dan siyasa ne. Ya ce Allah gafarta malam, ya yi mafarkin wata rana yana tafiya sai 'yan sanda suka tsai da shi yana cikin mota, suka ce zai wuce ba. Ya fito yana sa'insa da su kawai, sai ga mahaifinsa ya biyo a kusa gare su ya wuce, bai ce musu komai ba. Da daga nan ya wuce, sai ya miƙe shi kuma sai ya bi shi, sai ya ga ya hau wani gidan sama, sai shi ma ya bi shi ya hau, sai ya shiga a cikin wani ɗaki, shi ma sai ya shiga cikin ɗakin. Ko da ya shiga ɗakin sai ya ga duk ga manyan mutane nan a cikin ɗakin, daga cikin mutanen ma har da wani tsohon gwamnan jihar Sokoto da kuma wani tsohon minista, duk suna tare. Bayan ya shiga ɗakin sai ya gaida su, kamar ya musu magana ya gaishe su, amma ba su je ba, sai da ya sake gaishe su sannan sai suka amsa mishi, suka gaisa. Sun gaisa kawai sai wani daga cikin abokan baban nasa yana a cikin ɗakin sai ya kira shi ya ba shi wasu takalmi cover shoes brown kamar yadda ya rubuta, masu kyau sosai. Da ya ba shi takalmin har ya zo zai nuna wa tsohon gwamnan, sai mahaifinsa ya nuna mai ya fita daga ɗakin, ba sai ya nuna mishi ba. Bayan ya fita daga ɗakin sai ya sa takalmin suka mishi daidai. Wani mutum yana tsaye sai yake tambayarsa, shin ka san kuɗin waye, ka san kuɗin waɗannan takalman? Sai ya ce mashi a'a. Sai ce takalmin 70,000 suke kuma sun mishi daidai. Daga nan sai ya cire takalmin ya riƙe a hannunsa ya fita.
Sai bai bi hanyar daidai ba, sai daga baya aka nuna mai ga hanyar fita nan, sai bi ta hita. To mallam, ka ji dogon wannan mafarki. Na'am.
Ai, lalle ka yana buƙatar, akwai abubuwa da yaka buƙata ga mafalki.
Na'am.
Amma dai ya ce bai yi aure ba ko?
Ina ganin bai kawo maganar bai aure ba, na tuna da abin da ya karanta daidai. Ya dai ce dan gwagwarmayar siyasa ne, bai ambaci waɗannan maganar ya yi aure ko bai aure ba.
Shi kawai sai mu yi magana da shi.
To mai wannan tambayar idan ya ji sai ya haƙuri kuma sai ya ƙara tuntuɓar mu ta hanyar da ya wannan sako da insha Allah sai su yi magana da malam. Wannan wani ce sunan shi injiniya, kuma shi saurayi ne, yana gyaran mota, kuma ɗan makaranta ne, yana kan neman auren wata, amma kamar babanta bai son ya aure ta. Ya yi mafarkin wani bawan Allah a unguwarsu ya ba shi kyautar tufafi, yana zaune sai ke cewa ya ɗauki ɗaya daga cikin kayan don suna da yawa. Ya gwada mishi wadda zai ɗauka, sai ya tafi ya canza ya ɗauki wata daban. Sai ya ce mishi wannan da ya bashi tafi kowace daga cikinsu. Sai ya dawo ya ɗauki wannan da aka ce ya ɗauka tun daga farko. Ya je yana ta mishi godiya, amma sai ya yi kamar oke, sai yake yin kamar shi ne ya bashi kyauta, shi injiniyan, kamar shi injiniya ya ba da kyauta, saboda yadda yake fara'a yana cewa ba matsala, ya haƙuri. To ina ganin oke, ya haƙuri, zai ci gaba da mishi alheri. Shi kenan injiniya ya haƙuri, mutumin zai ci gaba da mishi alheri. Menene ma'anar wannan mafarkin?
To abin da ma'anar mafalki ne, shi wannan mutumin in Allah da zai bashi ɗiya ya aura. Domin su malaman fassarar mafalki sun ambaci su sa tufafi a cewa wani lokaci mace ce, kuma shi ga siyaƙin magana shi ya nuna macen ta aure ne za a bashi. Da ba iri ne ba ne, misali mutum ya mafalkin don duka tufafin da an kasa, in na mata ne, in na maza, in na sarakuna, in na malamai, duka suna komawa ga waɗannan mutane. Mutum ya mafalkin ya sa tuwahi na malamai, ya sa babbar riga, ya sa alkyabba nan da suke sa, ya sa wannan malhot, to yana nuna cewa zai bi hanyar su. Kuma mataki in ya san bisa ga ainihin wanda ya sa irin tufafin shi, zai duk matakin da wancan ya kai, to shi ma zai kai can. Haka shi ma wanda yake yana da sarauta ne, ya mafalkin yasa yana da alaka da sarakuna, to shi ma yana nuna cewa zai kai ga irin wannan matakin. To amma shi ya ce saurayi ne kuma yana biɗa aure, kuma ko an nuna ba a bashi can inda ake. To wannan mafalkin shi ya riga ya nuna cewa lalle wannan da ya gani zai bashi ɗiya, yana da ɗiya da yawa, zai bashi wata, ƙarshen ta ma zai ce mai ka ɗauki wance, amma shi wanda ya kan dibi cikin su daban.
Na'am. To da haka sai ya fara duka shi na gaisa, shi na gaisa. Allah ya sauwaka, Allah ya sa mu dace. Mallam, wannan yarinya ce yar shekara 9 ta yi mafarkin babanta ya zama sarki, kuma nan Sokoto yake. Babanta bai gada sarauta ba, amma yana da aikin gwamnati kuma yana kasuwanci. To mene ne fassarar mafarkin nan?
To shi a mafarkin mutum ba bai da alaka da sarauta, ya mafarkin gashi an naɗa shi sarauta, in dai yana aikin gwamnati ƙarin mukami zai samu cikin aikin da yake yi. Ko ya samu wata ɗaukaka, ya samu wata maziya ta daban fiye da wadda yake bisa gare ta cikin harkokin aikin gwamnati. Sai dai abin da ɗaya su malaman fasara mafarki suka shakku ba su so, wanda yake cikin wata rigima, yana fuskantar wani rigima kilan ko kotu ko wajen 'yan sanda ko wajen dai wata hukuma, sai ya mafalkin gashi an naɗa shi sarauta. To shi kan in mutum ya mafalkin wannan, su malaman fasara mafalki sai sun kai shahidi da wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka cewa ba wani mutum guda wanda za a jagoranta suwa sama ya jagoranci mutum 10 face alkiyama sai ya zo an sa mai mari, an ɗarme hannuwa ne ga wuyan shi. To sai sun ka ce in dai akwai haka, to ana jin tsoron a tsare shi wannan wanda ya mafalkin. Amma wanga mafalkin nata na ita yarinya ta yi ma shi mahaifinta ya nuna mahaifinta zai samu ƙarin mukami ga aikin gwamnati.
Haka.
In Allah ya yarda.
To balla, wannan mafarkin dai kan mun taɓa karanta irin shi da yake masu son su samu aiki NPC din suna yawa. Yana yawa wani ne da ruwan abin da ya ce shi graduate ne, kuma a wani makusancinsa ya mai mafarkin ya samu aiki a NNPC, har ana zuwa ya mishi murna, kuma yana kan neman aiki yanzu haka maganar da ake. To akwai wata ma'ana?
To in NNPC din ya biɗi aiki, To yana yiwa ya samu. In ko ba can ya biɗa ba, amma dai yana son can, sai an kai mafalkin ya samu can, to ba wai can ne ba, wani wuri ne dai zai samu aiki. Mahallu shahidi dai ya nuna abin da yake biɗa samun shi zai yi.
To wannan ya ce ya mafarkin yana amai yalo, sai yana har ma yana wahala saboda aman baya tsinkewa. Ya ambaci sunan shi Nasiru, kuma ya aure, kuma civil servant ne kamar yadda ya rubuto.
To shi yan amai mun haɗu cewa kala aman tana tasiri. Ya an ga fari ne, laihi ne mutum zai aikata, amma daga baya zai tuba bisa ga ra'in kanshi ba tare da wani abu ba, Allah zai sa shi tuba. Shi kuma in an ka gane shi kawai yalo ɗin kawai da ya faɗi, to ya nuna cewa laihi ne mutum zai aikatawa, amma ya tuba domin wata abu da ya faru gare, ko dai ya ga wani wa'azi ta gehen wani, ko kuma ya ji cikin yanayin jiki ne ya canza mai, sai ya yi tunanin cewa wannan laihin ne da yake aikatawa, sai shi bashi. To shi ne wannan.
To dama gashi ya ce ya ga ya wahala. To Allah Ubangiji ya sauka. A mallam, wannan ya ce ko ta ce ita matar aure ce, ta yi mafarkin an ba ta goro farare ko goro farare tas ga hannunta, amma bata ci ba, sai dai amma ta ɗiba ta ba yayanta, ko kuma ta ɗiba ta ba yayarta.
Yayarta tabbas ta kyauta. To shi ai goro ba sharaɗi ne sai an ci ba. Abinda a sharaɗi sai an ci ɗiyan itace.
Na'am.
Su malaman fassara mafalki suka ce mutum ya gani to an hi son sai ya ci. Don kuɗi ne za a samu, amma in ba a ci ba ba su shigowa hannu. Amma shi goro kawai albishir ne za a yi mata, mijinta kilan zai mata albishir da wani abu da ta kaso sosai, ko kuma wani cikin 'yan uwa.
To wannan ya ce shi saurayi ne, ya yi mafarkin yana faɗa da wasu mutane, sai kawai ya kama karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da ya buge mutum sai ya faɗi. Saboda hasbunallahu.
To in yana fuskantar wata jarabawa, misali ko ta ɗauka aiki, ko kuma jarabawa ta makaranta, ko kuma wani abu dai wanda yake musabaka ake yi, kawai abu ne wanda ake so a samu wani abu mataki na kaza, to samu. In kuma duk babu, in yana cikin makiya, samun rinjaye ne gare su, don ita wagga ayat Allah madaukakin sarki shi ya ba da, ya ba muminai cewa idan wani musiba ta faru, in mutum ya yi ta, Allah zai sa ya samu rinjaye.
To Allah ya rinjayar da mu akan makiya. Mallam, wannan tace sunanta Maimuna, ita malama ce kuma tana da aure. Ta yi mafarkin wani abokin babanta da ya rasu, ta gan shi ya makanci.
Ya rasu amma an gane shi ya To lalle Allah da ya samu rahama.
Ya rasu mafarkin ya makance.
Don wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka cewa man faqada alhabibatani faqad wajabat alaihi aljanna. A duk wanda ya makabta kuma yana da imani ne kuma ya hankuri, to aljanna ta gare shi, kamar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. To shi wanda yake matacce ya mafalkin gashi ya makabce, to samun rahama ne ga Allah. Shi kuma wanda yake raye ya yi mafalkin gashi ya makabce, in yana cikin tsananin buƙata ko yana cikin matsuwa, to samun biyan bukatun ne, domin shi makaho ga halin zaman duniya ana tausaya mishi.
Na'am.
Sai kuma wanda yake gidan yari, in yana tsare ya yi mafalkin gashi ya makabce, saki ne za a yi.
Na'am. To wasu da gidan rediyon Garkuwa FM watsa shirye-shiryen sa akan megahertz 95.5 kuke ci gaba da kasancewa da shi. Muna tare ne da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa, wanda yake amsa mana tambayoyin da kuka turo mana na neman tafsirin mafarkayin ku. Kuma ana gabatar da wannan shiri ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na daren kowace ranar Asabar. Wani bawan Allah ne da yake tallafa ma wannan shirin. Sannan kuma masu neman a yi musu tafsirin mafarkai za su iya turo mana sako a 07063606692. Zan ƙara maimaitawa: 07063606692. Da fatar an lura a fahimta cewa sako ake turowa. Malam, wannan sako ta cewa dai ya yi mafarkin yana cin kashi cike da bakinsa.
Ya faɗi matsayi ne?
Ya dai ce sunan shi Aliyu Isa.
Ali Isa. To shi dai cin kashi shi wata dukiya ce ta haram mutum zai ci. Amma dai in yi ne kaga kayi, yana nuna wani lokaci tahiya ce. Domin aya da Allah maɗaukin sarki ya yi magana a kan Halaccin yin taimama. Ubangiji ya magana cewa a auja ahadun minkum min al-gha'id. To wannan ayat kan hanya ta ana kan hanya lokacin da abin wuyan Aisha Allah da ita ya bata. To sai har an ka kai ga wannan lokaci an ka halatta yin taimama. To shine in mutum ya mafalkin gashi yana yin kashin, to yana nuna wani lokaci tahiya ce zai yi, domin ita wannan ayat ta sauka ne lokacin da ake halin tahiya. Kuma can ga ka'ida su malaman fassara mafalki sun ce ana amfani da sababu nuzulul aya domin fassara mafalkin. Don haka wani lokaci sai su ɗauke shi su yi amfani da shi su nasabta shi ga tahiya ga wani mutum, amma in mutum ya mafalkin gashi ya ɗibi kashi ya ci shi ko dukiya ce ta haram.
Mala, wata akwai tambayar da ta faɗo a kaina wadda na san idan muka ce mu amsa ta yanzu nan ba zan samu karkare tambayoyin da nake da su a nan ba, amma zan haɗe ta zuwa wani sati insha Allah, kila sai mu buɗe da ita. Idan mutum ya yi wani mulki aka fassara mishi ya ji alamun mulkin nan ba mai daɗi ba ne ga dukkan alama da zai zo ya same shi, ko akwai addu'o'i da ya kamata ya lazimta, ko kuma yin addu'a na yin tasiri kila ta sauya abin da yake gani a cikin mafarkin? Amma dai idan Allah ya kai mu wani mako, malam, sai mu yi wannan. Na faɗi ne saboda kada kuma ta barkan hali na adam da mantuwa. Mallam ne ce barka da zuwa, sunan shi Muhammad Sani, ya yi ritaya daga aiki, yana zaune nan garin Sokoto. A bejin wani yare sai Hausa, amma ya mafarkin yana zana aya ga ƙasa, faman ya amal miskala zarratin khairan yara wa man ya amal miskala zarratin sharran yara. Akwai wani tabiri ga mafarkin shi?
Ai tana da tasiri sosai. Ina suratul Zilzila ce. To ita wannan sura tana da huskoki kusan guda uku masu ƙarhi. Huska ta farko dai ya nuna cewa tana nuna samun taska ƙarƙashin ƙasa ga wanda ya mafalkin, amma in yana da ahaliya kila da wannan. Misali yanzu kawa a ce kilan ga gwamnati akwai minista wanda ka kula da harkokin ma'adinai. To in yayi mafalkin irin wagga, to shi ga lokaci ne za a samu ci gaba na samu wasu ma'adinai waɗanda babu su can kahinai. Domin wannan ayat Ubangiji ya yi magana har inda ya magana cewa wa akhrajatil ardu asqalaha. To duk abin da a ƙarƙashin ƙasa in lokacin alƙiyama ya sai ya hita, babu abin da zai ragewa. To shi na sai su malaman tabiyar ru'ya suka ce to sai in mutum ya mafalkin wanda yake da alaka da wannan, to zai samu ci gaba, zai taho da wani abu cikin ma'adini ne wanda ba a saba da shi ba daidai lokacin shi. Shi kuma wanda yake ba wagga hanya yake kanta ba, shi ko samun wata taska ce ka irin da kazi haka ya samu wani abu ya taya unhwana da shi matsayin.
Mala, akwai wani mai suna Abubakar da ya ce shi ma'aikaci ne a ma'aikatar gona ta jiha kuma yana da aure, ya yi mafarkin wata. To ka san yanayin Hausa malam, ba sai na so ya rubuta ya mafarkin wata ba ne wangan sama ko kuma ya mafarkin wata, amma dai abin da ya rubuta kawai ya yi mafarkin wata, kuma duk shekara yana mafarkin wata. To kaga ban san wata yake nufi ba ko wata ana
ya sarawa su malaman fasara mafalki sai an fahimci ibara.
To don Allah mai wannan tambayar sai ya haƙuri ya rubuto wata, sai ya sa in bracket mace, ko kuma wata sai ya sa wata na sama. Yawa mallam ne ce yana kira, to sunan shi Ahmad, ana kiran shi da Ɗan Ladi. Shi ɗan ƙaramar hukumar Katagum ne ta jihar Bauchi, kuma ya kammala karatunsa na digiri a fannin kasuwanci, amma ba shi da aiki da yana kan nema, ba shi da aure. Ya ce Allah gafarta malam, ya yi mafarin ya kama tantabaru. Ne da fassara mafarkin kama tantabaru kenan?
To ita tantabara, ko ka kama ta ko ta biyo kusa gare ka ko ta taho ta tsaya gaban ka ko ta hau jikinka, su malaman fasara mafalki su mata bagire, sun ce wani sako ne zai iso mutum, kuma saƙon wanda kaka jin daɗi ne wanda kake so. Amma in kai mafalkin ta biyo ka kama, to shi ko wata addu'a ce kai Allah ya karɓi addu'at, ya yi ma ijaba gare ta. To tunda ma kila ya kare digiri, yana yiwa addu'a ce yake ta yi ko ya samu aiki ko wani abu makamancin wannan, to ya samu ijaba, Allah ya karɓi wannan addu'ar da yake.
Wannan ta ce ta budurwa ce daga nan take unguwar Mabera, kuma ta yi mafarkin tana karanta suratul Naba'i. Amma kenan ko tana son fassara idan akwai.
To ita ka ya nuna tana cikin harkar karatu sosai, don da ba don wannan ba za a ce Irin waɗanda suke zama hadimai na malamai.
Na'am.
To amma dai ya nuna cewa ita tana harkar karatu sosai, kuma in har tana da zurfi cikin harkar karatun, to kuma za ta zama a kawo da kiwa malamai hidima, in namiji ne, in ma mace ce za ta yi addini hidima.
Na'am.
Domin ita wannan surar.
Malam ya ce matarsa ce ta yi masa mafarkin ya sayi tunkiya fara tas, ba ta da ɗigon baki ko guda. Tunkiyar kuma yarinya ce karama, abinda suke ce burguma kenan ko? Kuma shi ɗin a karan kansa yana yawan mafarki ko kuma yakan yi mafarkin karanta Suratul Ikhlas har sau uku. Na'am.
To lalle kan ita kan wanga mahulki nata huska biyu ne.
Na'am.
Huska ta farko dai, amma dai huska batatta.
To akan kalla ko ai magana da shi ne daga baya.
Wani a waɗa mun huska guda dai.
Na'am.
Yana nuna cewa in ba waccan ta farkon ba, to yana nuna cewa shi zai samu arziki sosai.
Na'am.
Don ita tunkiya ga su malaman fasara mafarki samun arziki ne, ko jin kukanta samun arziki ne ga mai shi.
Na'am.
To amma to shi na dai.
Mallam, to ko ta biyu ya magana ko ta biyu za ya mata karama kallon. To Allah ya sa albarka. A dai ko ba ma wargi ne kai magana da nisa ko ta magana ta biyu. Amma dai ai magana da mallaki da daga baya in har akwai buƙata sai a ji in akwai ƙarin bayani. Na'am. Karama kallon.
Yana nuna akwai yiwuwar gaskiya Zai yi aure.
zai ƙara ko? To Allah ya tabbatar da alheri kuma ya sa albarka.
Akwai yiwuwar haka nan.
Malam, wannan dai tambaya ce ta ƙarshe, ta ce ita matar aure ce kuma ta yi mafarkin Ka'aba ta kama da wuta gaba ɗaya. Masallaci da Ka'aba sun kama. Kuma ta ce wala ta sada ta tuna mafarkin nan sai ta ji fargaba, sai ta ji faɗuwar gaba. To wannan shine kuma tambayar mu ta ƙarshe a wannan makon, malam.
To shi Ka'aba a gani ta kama da wuta ko wani abu na ƙasi ya same ta, don ita Ka'aba asali su Laraba in sun ce Ka'aba suna nuhin abu duk mai kusurwa huɗu su suke ce ma Ka'aba. Kamar wadda sama suka nuna cewa ita sama abinda ake ce ma sama'u, wato abinda zai ɗagawa saman kanka kuma ya yi ma inuwa.
Haka.
In bai yi ma inuwa ba ya ɗaga saman kanka, su Larabawa ba su ɗauke shi sama ba.
Na'am.
Don haka ita Ka'aba wani lokaci tana zama abin da ya shafi aikin hajji in an ga ana ɗaya daga cikin manasik na aikin hajji wurin.
Na'am.
In ko ba a gani ba tana nuna wani halifa, wani shugaba wanda yake babba gaba ɗai.
Na'am.
Imamul A'azam.
Na'am.
To ganinta da wani naƙasi, to samun naƙasi ne ga wannan shugaban.
Na'am.
Mafalkinta yana nuna wani babban mutum wanda yake shugaba ne zai samu matsala.
Ya bar ce ya sakwarta ba.
To Ba ai shi amma ya sa don da ta haɗu ma inda take.
To Allah ya samu. Da ba ko wasu ranar sai ya to Allah ya samu dace kuma Allah ya shi kawo mana alkhairi duk inda yake, kare mu daga sharri.
Ba ko faɗin
Kada mata lambar da za a yi tura sako ita ce 07063606692. Da fatar za a tsaya akan saƙon da aka ci yanzu. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Garkuwa FM da malamin da muke kasancewa da shi a cikin wannan shiri, wato Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa, da kuma wanda yake tallafa mu wannan shiri, da fatar Allah ya saka mashi alkhairi. Sunana Nasiru Abbas Babi, ni ne na jagoranci shirin, nake cewa na barku lafiya.
لا تزول حتى أبشر بالقبول، أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول.